Assalamu alaikum masu kallonmu, barkanmu da saduwa cikin shirin Dandalin Goro daga sashen Hausa na gidan rediyon ƙasar Sin CRI. Masu kallonmu, a cikin wasu bidiyon da muka gabatar muku a baya, kun ga yadda ma'aikatan jinya na ƙasar Sin ke himmatuwa wajen ceton rayukan mutane masu fama da cutar numfashi ta COVID-19. A hakika dai, dalilin da yasa suke iya mayar da dukkan hankalinsu wajen gudanar da wannan aiki na ceton mutane shine saboda akwai mutane masu tarin yawa daga sassa daban-daban da ke mara musu baya.
An ɗauki wannan bidiyo ne a wurin tawagar ma'aikatan lafiya da lardin Guizhou ya tura zuwa birnin Ezhou na lardin Hubei don fama da cutar numfashin. Kuma muna iya ganin manyan akwatuna guda 420 waɗanda gwamnatin lardin Guizhou ta aikowa ma'aikatan jinya. An sanya bargo mai amfani da lantarki da kwaɓar ruwan zafi da kofin sarrafa zafin ruwan sha da rigunan dumama jiki ta ciki. Haka kuma akwai kayayyakin amfani yau da kullum da suka haɗa da buroshi da man goge haƙora da man wanke gashi da sabulun wanka da dai sauransu. Musamman ma an sanya auduga mata da kunzugun tsofi da na'urar busar da gashi.
太温暖了，在这个时候能收到这些物资，非常的感动，真的有这么强大的力量在后面支持我们，我相信这场疫情很快很快就会过去的。
Masu kallonmu, a saboda irin wannan goyon baya daga sassan daban-daban na duk faɗin ƙasar Sin ke nuna wa wannan aikin fama da cutar numfashin, muna da imanin cewa za mu iya ganin bayan cutar nan ba da daɗewa ba. Da haka muka kawo ƙarshen shirin na Dandalin Goro. A madadin Tasala Maryam da suka sada ni da ku, ni Kande da na shirya muku wannan shiri nake cewa ku kasance lafiya daga nan birnin Beijing.